Kaduna, mai gidana na ce maka barka da rana.
Sani kuma Alheri Rediyo Kaduna, mai gidana na ce maka barka da rana. Ni sani kuma Alheri Rediyo Kaduna, mai gidana na ce maka barka da rana.
Barka da rana, barka da rana, barka da rana Alheri Kaduna. Na gaji da rana da ke.
Barka da rana.
Kin gani gajiye da ke.
Barka da rana.
Dan ban wuri ina zan faki.
Haka ai sai mu ce da kai barka da rana. Zakakurin mawaƙin zauren mai gida barka da rana, Muktar M Ahmad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu da kuma sauraron mu, muna muku barka da wannan lokaci, sannan mu kuma da sake saduwa da mu da ku a cikin wannan zaure namu na mai gida barka da rana. Shirin da ya saba zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa mai albarka ta DITV da kuma rediyon Alheri a nan tsakiyar garin Kaduna, tare da ni jagoran shirin Usman Shehu Shagari da Gasa. A kullum dai zauren mai gida barka da rana zaure ne da ke bayar da dama ga ɗimbin al'umma masu kallon mu da sauraron mu da ku tura mana rubutaccen saƙo akan namban waya ta 08034891544. Saƙonnin ya zamto saƙo ne na ƙoƙarin jan hankali akan sha'anin zamantakewar al'umma, musamman kan al'amuran da suka shafi mai gida da uwar gidansa, al'amuran da suka shafi sha'anin zamantakewar al'umma, gari, yanki, ƙasa baki ɗaya. Wanda muna fata masu rubuta saƙonni za ku yi ƙoƙari wajen ganin an rubuta cikakken suna game da adireshi, don a san irin abin da za a karanta ko kuma a san irin abin da ake kai ko a san da wa ake yin wannan wasiƙa. Muna fata masu kallon mu da sauraron mu za ku ƙara sautin akwatin rediyon ku da kuma akwatin talabijin ɗinku domin ji da kuma kallon abin da zauren mu yake ɗauke da shi a wannan rana. Al'adar wannan zaure namu da mai gida barka da rana, mun saba gayyatan al'ummu daban-daban ɗauka daga ciki da kuma wajen a jihar Kaduna, musamman saboda janyo hankalin magidanta da kuma samar da natsuwa da mafita akan dukkan irin abubuwan da ka iya kawo nasara a cikin sha'anin zamantakewar al'umma ko magidanta, al'amuran yau da kullum na jama'a. A cikin zauren namu a wannan rana kuma daidai wannan lokaci muna tare da ɗaya daga cikin iyayen ƙasa a wannan gari namu a na Kaduna, wato sarkin Sabon Layi da ke Kurmin Mashi, Alhaji Rabo Abdullahi. Sarki, muna maka barka da shigowa.
Alhamdulillah, assalamu alaikum.
Ranka dai, an zo lafiya?
Lafiya lau.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
To masha Allah. Sannan daga ɗaya gefen nawa kuma ina tare da ɗaya daga cikin iyaye, wato na'ibin babban limamin masallacin Juma'a da ke tsakiyar Kurmin Mashi, wato Malam Nasir Muhammad Awal. Allah ya gafarta malam.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Mun su lafiya?
Lafiya.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
To masha Allah. Malam yau shi baƙo ne a cikin zauren mu. Yau ya fara shigowa a cikin zauren mai gida barka.
Lafiya.
Muna malam barka da zuwa.
To alhamdulillah. Saka.
Amin summa amin. Ga al'adar wannan zaure mun sha gaya ma masu kallon mu da sauraron mu cewa duk wanda yake ƙoƙarin tura mana saƙo wanda ya shafi maudu'i ne akan al'amuran zamantakewar al'umma, in yayi haƙuri wata rana insha Allah zai ga wasiƙar shi ta faɗo cikin zauren mu na mai gida barka da rana, don abin ne da yawa. Ana wannan, ana wannan, ana wannan. To in aka yi haƙuri ga masu kallon mu da sauraron mu, insha Allah za a ga wasiƙa ta shigo a cikin zauren mu na mai gida barka da rana. Muna fata masu kallon mu da sauraron mu za ku ƙara yin haƙuri, wato ina nufin masu turo saƙonni suna ƙorafin kilan ba a karanta musu saƙo ko kuma wani abu kwatankwacin haka. Insha Allah in kai haƙuri ko kika haƙuri za ki ga saƙonki wata rana ya shigo cikin zauren mu kwatsam na mai gida barka da rana. Wasiƙar da ke gaban mu a wannan rana ta fito daga wajen Alhaji Kabiru da ke birnin Zazzau, inda wannan magidanci ya yabo da jinjina da kuma fatan alkhairi ga wannan gida da kuma wannan zaure na mai gida barka da rana, inda mai wasiƙar ya ƙara da cewa zauren mai gida barka da rana muna son ku ji hankalin iyaye, musamman wanda Allah ya baiwa ƙaruwa ko zuri'a a tsakaninsu. Za ka ga magidanci yana da 'ya'ya, sannan Allah ya hore mashi sana'ar yi, kila ma da wannan sana'ar ce da 'ya'yan nasa suka girma suka zamanto Jagorori ko kuma suka fara zamtowa matasa ko suka zama matasan ma, amma sai ka ga magidanci yana gudun kada 'ya'yan shi su raɓe shi a wurin wannan sana'ar da yake yi. Duk da yake waɗansu za ga Allah ya rufa musu ma asiri a cikin sana'a nasu, wato suna da wadata ko arzikin da za su iya yin komai da suke buƙata, amma sai a waye gari ka ga sun hana kowane irin motsi da 'ya'yansu ka iya yi a cikin mu'amalar su, ko su hana 'ya'yan nasu raɓan su, ballantana su koyi irin wannan sana'ar. A ƙarshen ƙarshe sai ka ga idan yaran nan sun saba kashe kuɗi a hannun iyayensu, sai su koma kuma suna aikata irin abubuwan da ba shi kenan ba, saboda an koya musu kashe kuɗi amma an kasa koya musu hanyar da za su nemi kuɗin. Waɗansu lokutan kuma za a waye gari ka ga wato iyayen da irin waɗannan da Allah ya baiwa irin waɗannan yaran, maimakon in yaron ya fara fafutukan yi ma kansa da kansa hanyar sana'a su ƙarfafa shi, sai ka ga uba na nuna babu ruwan shi, ai tunda yanzu ya riga ya fara girma ko kuma ya shigo duniya, to ya tayya neman ma kanshi da kanshi mafita a cikin al'amuransa. Da haka muke fata za ku ja hankalin iyaye kuma ku nusar da su, ku gwada musu irin abubuwan da ya dace don su gane mahimmancin rayuwa, kuma su rungumi 'ya'yansu bisa sana'ar da suka iya, su koya ma 'ya'yan nasu irin wannan sana'ar don a zamto tsintsiya maɗauri ɗaya. To muna godiya Alhaji Kabiru da ke birnin Zazzau. Ga wasiƙa ka gaba gare mu kuma a cikin wannan zaure namu na Mai Gida Barka da Rana. Kuma kamar yadda na ce muna tare da iyayen ƙasa ne, ga mu ga sarkin Kurmin Mashi da ke Sabon Layi, Alhaji Rabu Abdullahi, kana ga Malam Nasiru Muhammad Awwal a na'iban babban masallacin Juma'a da ke Kurmin Mashi a nan cikin garin Kaduna. Bari mu fara da shi sarki ne. A sarki, ka ji wannan wasiƙa. Abin da mamaki, ta yiwu irin wayannan iyayen ko sana'ar tasu akwai wata badakala da ba su 'ya'yan su koya.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, ina mana fatan alkhairi. Alhamdulillahi, kamar yadda Alhaji Kabiru ko?
Mm. Da ke birnin Zazzau ba?
Ya Alhaji Kasim Zazzau ya aiko da birnin Zazzau ya aiko da wannan wasiƙa.
Kabiru birnin Zazzau.
Wannan abu ne da yake a bayyane. To, sai dai a cikin maganarsa ya yi maganar sana'a, kuma shi mun san yana maganar sana'a ce mai kyau. Balle a yi tunanin ko wata mummunar sana'a ne iyayen suke yi da ba sa so 'ya'yan su sa hannu a ciki, su raɓe su a ciki.
Su raɓe su, bari su san me ma suke yi.
Balle su san me suke yi a ciki. To wannan abu ne da ya kamata a fara yin dubi a cikin shi na farko tukuna.
Mm. Mm.
So mu ɗauki ɓangare mai muhimmanci, mai alkhairi, ta ce sana'a mai kyau wadda za ta zamanto, za ta haifar da mutum ya zama mutum mai kyau. To idan a wannan lokacin da ko ina ake faman kira ma'aikatan gwamnati, 'yan siyasa, ɗan makaranta, kowa ya kama sana'a, sai kai uba Allah ya taimake ka kana cikin wata sana'a da ka samu zuri'a a ciki, kuma 'ya'yanka suka zo suka taso sun isa a ce sun samu sana'ar da za su yi don su ma ci gaba a rayuwarsu.
Mm. Mm. Mm.
Amma uba kuma ya kasance bai so 'ya'yansa su raɓe sa.
Mm.
So wani irin uba ne wannan? Ya san matsayinsa a matsayin uba kuwa? Koya sana'a yana daga cikin hanya ta tarbiyya da ta ta'allaka a wuyan iyaye.
Mm.
Yaronka ya taso bayan ka ciyar da shi, ka tufatar da shi, wurin kwana yana da shi, ka sa shi a makaranta, to hakkinka ne, wajibinka ne, dole ka nema masa sana'a wadda zai riƙa yi.
Mm.
Sai ya zamanto kuma kai ɗin nan alhamdulillahi mai sana'a ne na hannu, ka kuma iya.
Mm.
Yaronka yana raɓanka amma ka riƙa kore shi, to wannan uba ƙalubale a gare ka.
Mm.
Sai dai kamar yadda muka yi magana da farko, idan uban ya san ƙila sana'ar tasa yana wani abu a ciki da bai dace ba, to har idan kana gudun ɗanka ya zo ya koyi sana'arka, to dole ne wannan zargi zai shigo, to kai ma anya kana yin ta daidai? Tunda in dai sana'ar ce da ita ka same su ba kuma muguwan abu take haifarwa ba,
Mm.
to gaskiya bai kyautu a ce uba ya riƙa kore 'ya'yansa ba ko kuma bai so su gane abin da yake yi. Don dole ne 'ya'yan nasa ma wata rana to za su zarge shi, za su zarge ka.
Mm.
Saboda haka zan yi kira ga iyaye wanda Allah ya hore musu yadda za su yi su tuna halin da muke ciki na maganar rashin tarbiyya da sauransu. Ana ta'allaka shi ne ko ma ta yaya ne akan ce ai rashin sana'a ne ya kawo rashin aikin yi. To idan uba ya kasance bai bar ɗansa ba ya koyi sana'a, to idan ma dai ba za ka koya mai sana'ar taka ba, to kai shi wata.
To amma sarki, baka ganin ta yiwu akwai wani abin da irin wannan iyaye suke dubawa? Wataƙila tun da gida ne aka ce yana da yara da yawa, kila ba mace ɗaya ba ne. Zai tunanin ya ɗauki ɗansa, tunda waccan ita bata haihu ba ko bata da manyan 'ya'ya, ya kai shi gurin sana'a, kamar zai iya haifar da fitina a cikin gidan nashi. A ce ya nuna son kai, ya kwashi 'ya'yan wata, wata kuma tunda bata da 'ya'yan ana nuna mata kamar bata isa ba kenan. Baka gani wannan kasa baya ga bari ya bar su kawai a zauna haka nan maimakon a rikici a gida?
To ai kuwa ya haɗa ma kanshi bom kenan. In dai yana gudu ne wani abu da wai zai faru a lokacin da wannan za ta ce an ɗauki 'ya'yan wannan an kai. To gudun abin da yake yi kamar a ce bulala ce da za a iya dukan ka ka warke ka kuma kare kanka ma. Amma in bom ne fa shi ka gaba ɗaya yake yi. Bom ɗin nan da nake nufi shine har idan ya yi grooming wa'innan yaran a haka, wai gudun kada kishiyar uwarsu ta yi magana, ya ba su suka zama ba su da sana'a, ba su da abin yi. To wata rana da shi da ita waccan da yake jin tsoro kar ta mishi wani abu da kuma uwar tasu gaba ɗaya, to zai zama musu matsala daga ƙarshe. To saboda haka 'ya'yanka ne, matarka ce.
To me zai sa ya zama musu matsala, sarki?
Abin da ya sa ya zama musu matsala idan bai nema musu abin da za su yi ba.
To.
Dole ne idan ma bai sana'ar tashi bai so a riƙa bin shi kar su ga kai ita wacce ɗin ta ga kamar cewa a dukiya tana komawa hannunsu ne, to neman musu wata sana'a ko ka buɗe musu shago, idan shago gare ka buɗe musu nasu a gefe guda. Shine. Amma ba zai yiwu wai gudun kada kishiyar uwa ta ce an kwashe 'ya'yan kishiya ana koya musu sana'a, wai ka bar 'ya'yanka su lalace ba. To gagarumin haɗari ne ka dasa ma rayuwarka. To saboda haka kar mu duba ga wannan, mu duba ga rayuwar 'ya'ya, rayuwar yaranmu yanda za ta koma ba ta zama rayuwa mai amfani gare mu, ga al'umma gabaki ɗaya. Ba biyan buƙatar wani ba a lokacin da yake buƙatar ta. Alhamdulillah.
To masha Allah, wannan babban ƙalubale ne gare su. Kamar da sarki ɗazu yake batun cewa su kalla wannan batu ya zama shika-shikai ne a wurin su na samar da tarbiyya. Bari in koma wajen shi Malam Nasir Muhammad Awal. Malam, da yawa waɗansu iyaye sukan kalli su fa ba ruwansu da wani abin da ya shafi nema wa yaro sana'a. Ta yiwu sun kai shi makaranta, ya yi karatu daidai gwargwado, suna gani a ɓangaren karatun addini ya yi saukan Kur'ani, a ɓangaren kuma karatun boko kilan yana ɗan kwalin shi bakin gwargwado, digiri ne, kaza ne, kaza ne. Daga nan sai su ga cewa to ai bai zama wajibi sai sun nema mashi kuma fafutukan sana'a ba. Wanda kilan hakan suna ganin ba shi ɗaya daga cikin abubuwan da ma ya wajaba a kansu a matsayinsu na iyayen da suka samar mashi tarbiyya, suka ilmantar da shi, suka yi mashi kaza, suka yi mashi kaza. Ba san me za ka karanta ma uba ko iyaye akan wannan gaban ba. Domin idan uba zai kalli cewa tunda ya sauke wancan nauyin ya riga ya gama mashi komai, ya ya kamata kuma ya yi daga nan wurin don ganin ya tseratar da yaron nan daga faɗawa cikin tarkon da ka iya jefa shi da al'umma gaba ɗaya cikin tashin hankali?
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wato in ana zancen wato sana'a, dole ne uba ya san cewa wajibi ne. Wajibi ne ya koya wa wato ɗan shi ko ɗiyan shi wato sana'a. Idan yana ganin ba wajibi ba ne koya ɗiyan shi sana'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ɗan zaman banza ba ne. An san sana'a shi. To kuma annabawa da dama da sahabbai, kaman ko da ya ce ba kisa za mu yi ba, wato kaman su Abubakar, kaman su Umar, kowa san sana'a su.
Haka.
To duk mutumin da ya bar ɗan shi ba sana'a, ya san cewa ya saɓa musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wa ma nahaytukum anhu fajtanibuhu wa ma amartukum bihi fatu minhu mastata'tum. Duk abin da na hane ku, kar ku bar yaranku a watse. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana shi manzo Allah yana alfahari ne Da waɗanda suka tsaya akan addini. Addini baya ginuwa sai da sana'a. Domin dole in mutum ya je makaranta ya dawo zai buƙaci abinci.
Mm.
To in ba shi da sana'a za a samu rashin gaskiya.
Mm.
To in aka samu rashin gaskiya kaga ba addini.
Haka.
Domin wannan ya tuna mu wani hadisi Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa wani mutum ne yake ɗaga hannu yana roƙon Ubangiji, yana ya rabbi ya rabbi, wa mad'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa gulzihi bil haram fa ina sujabu lahu. Saboda rashin sana'a ne,
Mhm.
bai da sana'a, duk abin da ya gani ko wata kamamiya ya gani zai iya ci.
Mm.
To kaga rashin sana'a ne. To kenan wajibi ne in mutum ya san zai yi aure ya aihu, ya tanada wa ɗiyan shi sana'a, ya tanada musu kuma makarantar da za su yi su koyi addini, ya tanada musu kuma makaranta na boko saboda me? Saboda su samu wayewa na addini, kar a samu 'yan rigingimin da ake. Duk mutumin da ka ga wato ka gan shi a shaye-shaye ko ka gan shi a rigingimu na sauransu, za ga cewa bai da sana'a, saboda safe in ya tashi ba inda zai je.
Mm. Haka.
To kuma ga buƙata ta yau da kullum.
Mm.
To kaga mu dan yauwa, to kaga dole in buƙata ta zo ta yau da kullum, to kawai in ya ga ɗan ga wani ɗan kawai wani ɗan yanayi na ɗan sakaka, dole wato zai zama ɓarawo.
Za a ci, za a sha, za a sa wando mai kyau. In gayu ne. Mm. Mm.
To in ya zama ɓarawo, kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya alfahari da ɓarawo, yana alfahari da mutanen kirki ne.
Haka. Mm.
Wato yana alfahari da mutanen kirki. Wajibi ne kar mutum kawai mutum ya dinga kallo. A misali yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dole ka wa ɗanka tarbiyya. In ka mishi tarbiyya, ka koya mishi ilimi, ka koya mishi addini, ka koya mishi sana'a, to kuma sai a zaɓan mishi aure a gidan da ya dace. In yi aure shi kenan, to kuma ka san yauwa shi ma na ɗa namiji akwai haƙƙin uba.
Shi ma matsayin shi na ɗa namiji. To haƙi, okay, to haƙi ya zaɓan mishi ya.
E, zaɓan mishi.
To.
Saboda dalili abin da yake kawo gurɓacewar tarbiyya, ana ɗaukan soyayya ɗorawa yaran.
Mm.
Da abin da yaro ya zo ya ce a kawai ɗan kawai na samu aure, ba a tambaya gidan wane ne ko kuma ina ne.
To. To baka gani malam, tunda yanzu wani lokaci ne na zamani. A waye gari yanzu iyaye su ce za su zaɓa ma 'ya'yansu macen da zai aura. Ba gani wannan ka iya haifar da wani irin yanayi a cikin gida domin.
To ai rashin samun tarbiyyar ne.
Mm.
Duk lokacin da mutum bai samu tarbiyya ba, to kawai zai samu matsala.
Haka.
Ba na man cewa wato na taɓa karatu ma zan ce na har na yi diploma a lokacin ma da na buƙaci zan yi aure.
Mm. Mm.
Da na zo na gaya babanmu cewa zan yi aure ga wata, na ce a'a, je ka nemi ɗiyar wanci.
To.
To kuma shi na nema.
Mm.
To sai yanzu ne nake gano dalilinsa. Wancan illar wato da ya hango min, wato da ya hango min sai na ganta.
Da aka guda, eh, akwai abubuwa da abin da ake cewa to abin da babba ya hango, yaro ko ya har ba ya hango shi.
Yawwa, yawwa, to alhamdulillah, to kuma sai na hango ta.
Mm.
Da na hango ta na ɗaga hannu na wa Allah godiya, na ce kai, wato shi wato duk abin da babba ya ce a bari, duk abin da babba ya ce a bari, ko ya ka aya ko bai ka aya ba, ko ya ka hadisi ko bai ka hadisi ba, to in aka bari shi to kawai to kuma sai an yaba.
Mm. Eh. Mm.
Da haka abin da nake so in dan koma, ko da ya ce ba kaman tambaya ba, wato game da kan cewa me yake sawa su iyayen ga sana'ar su ba sa koya diya.
Mm. Mm. Haka.
To abu guda biyu yake faruwa a gurin.
To, za mu so mu ji a haka da malam.
Wato ɗaya daga ciki, wato shi uban kanshi sana'ar da yake yi wato ba sana'a ba ne.
Mm. To. Ko da ko jama'a sun san sana'ar.
Yau ko da jama'a sun san sana'a ne.
Mm.
Misali mu karanta misali, wato ni Nasir gyaran rediyo nake yi.
Mm.
Amma in wannan ya kamun gyaran rediyo, ɗan abin da za a gyara a 200, sai in ce ai ma wallahi malam dan ina jin kunya ka kawai, wallahi wannan aikin 500 ne.
Mm.
To kuma kana godiya za ka bani, kuma in ka bani ma sai in kula menene yake da kyau a cikin naka.
Mm.
Yanda in sa ma mara kyau sai in kunce naka in ajiye, in ɗauko wani mara kyau wanda na san ya kusa mutuwa sai in sa ma.
Yadda bayan kwana biyu dole za a ƙara dawo da wannan gurin.
Bayan kwana biyu za ka dawo.
Mm.
To kaga ba uba nagari, wato shi lalacecce ya san lalalacecce ne. Shi lalacecce ya san lalacecce ne, kuma ba zai so ɗan shi ba.
Mm.
Duk mutumin da ka buɗi baki ka ce Ubangiji Allah sa ɗiyanka su biyo ka, sai ka ji ya yi shiru, to ba na kirki ba ne.
Mm. To.
Saboda daga cikin manyanmu ko malumma ko kuma sarakuna, in ka je duk wanda ka je kai gaisuwa zaka ce Ubangiji Allah sa a gaji ka, zai ce amin amin amin, zaka ga yayi dariya saboda ya san cewa ya gina akan tarbiyya ne.
Mm. Mm.
To kaga wannan abin da ya ginu, wato bai so yaron shi ya ginu akan, kuma bai so yaron shi ya gano ga irin abin da yake yi.
Cewa ga irin abin da ake yi. To.
To kuma bai san kuma shi illar da muke so mu nuna jama'a nan, mu kadarta yaron bai sani ba, ai Ubangiji Allah ya sani.
Mm. Mm. Haka.
Ya ayyuhal ladzina amanu adi'u Allah wa adi'u rasul wa la tubdilu a'malakum.
Mm. Mm.
Ya ku wanda kuka yi imani da Allah da manzo, to kuwa Allah da'a, to kuma kuwa manzo biyayya.
Mm. Mm. Mm.
Wato kuma ku hani daga cikin abin da suka hana ku, kar ku lalata aikunan ku.
Mm.
To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da littafi mai girma, sai aka ce cewa to ku nisanci zamba cikin aminci, wato ku zan wannan kuma duk kuma dole kuma sai kun nisanci haramun, dan haramun tana lalata zuri'a. Domin kakkamanci wancan hadisin da muka koma na baya, wanda yake cewa wa mad'amuhu haramun, kaga ci ne, wa mashrabu haramun, kaga a cikin sana'a ka samu abin da za a ci, abin da za a sha.
Mm. Mm. Masha. Mm.
Yace wa malbasuhu haramun, kaga a ciki ne yawa ɗiyan shi kaya.
Na tufafin da za su sa.
Eh, sai can da ya gama sai ya ce kai wagul zai bil haram, domin saboda mu gane duka ma an ciyar da shi da haram.
Mm.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa to fa inna sujabu lahu, yaushe ma za a karɓa mishi roƙon, ko da yana ya zo ya yi sallah, ya zo ya zauna, Allah ka shirya mun zuri'a, Allah ka mun kaza, Allah ka mun kaza, ai ya lallata shirin.
Mm. Tunda an ciyar da jiki da za a addu'a da ita.
To tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, wa ma nahaytukum an faitanibu, duk abin da na hana kawai ku nisance shi, ba wani kwana-kwana a bari in na yi kaza lokaci kaza ai zan tuba, lokaci kaza, to kai an hana ni, to kai sai baka nisanta ba.
Mm. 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 Mm.
To ma amartukum, to abin da aka umarce ku na ku gina ɗiyanku akan sana'o'i kuma ku koya musu addini, sai kake ga cewa to in na ka yaro na nan in ya koyi wannan cutar to zai sami illa, to kai me yasa baka gano akan ka illa ba?
Mm.
To abin tambaya ne, tunda har dai baka son yaron ya zo ya koyi illa, kaga kenan baka bukatan wa'azi, saboda ka sani baka bukatan wa'azi.
Haka. Mm. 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 Haka. Mm.
Sai abu na biyu, wato wasu ɗiyan ba manafinci suke a sana'a ba, wahalar da suka sha suka koyi sana'ar saboda soyayya ta banza sun ɗauki soyayya sun ɗorawa yaran, ba sa so yaran su sha wahala.
To.
Suna kan yin wannan gabar, suna ɗan tunanin su tarawa.
Wato kilan sana'a sai an yi aikin ƙarfi ko an yi wasu abubuwa kafin a iya ta.
Jayidan mubakar jayid, wato ba mamaki misali mukaddata misali kamar kanikanci ne, za a yi buge-buge, za a ɗauko wannan kayan nauyi ne, za a ɗora a nan, za a ɗora nan.
Mm. Mm. Eh. Mm.
To ya san irin wahalar da ya sha da kuma discipline da aka bashi kafin ya zo ya koyi wannan sana'a.
Mm.
To in ya sa yaron biyu su yaron sha wahala, sai ya ɗauko wani so kawai na banza, to kawai sai ya sami shi.
Mm.
Yana nan, yana nan, yana nan, ƙarfin shi sai ya ƙare, shi sai ya kasa fita sana'a. A lokacin da ya kamata yaron ya koyi sana'an, wato yaron ya zama kalifansa, sai ya ci gaba daga inda ya tsaya.
Mm. Mm.
To wannan son yaron kai ya sha wahala ba soyayya ba ne. Saboda kamar yadda mai girma mai martaba ya ce cewa ya ɗauko bam, wannan ya ma wuce bam, domin watakila shi bam zai iya rage wani abu, wanda in akwai abin da ya wuce bam sai mu iya cewa kamar wannan shi abin da ya wa yaro ƙare dangi sunan shi, domin ya lalata zuri'ar shi.
Mm. Subhanallah.
Bana so in ba da wani misali, amma misalin kamar da zan ba da ba sai na kama suna ba, ba sai na kama suna ba.
A iya ba da ba suna. Mm. Mm. Mm.
Yanzu akwai wanda na sani a unguwarmu, da in ana labarin kuɗi sai a ce sai wani, in ana labarin dukiya ko gida za a ɗaga asira sai a ce a kuje ku gaya wani.
Mm. To. Hmm. Shi ke da hannu da shuni
To amma ya ƙi ya koya wa yaran sana'ar shi da yake yi, kuma a ita ne kuma a ita ne kuma ya samu wani rufin asirin, a ita ne ya ƙi ya koya musu.
da yake yi ɗin. Irin wannan kukan da ake yi.
Kawai sai ya bar su shi kenan.
Kilan ma yara suna neman su je inda ake sana'a yana koran su.
Wato tun suna ƙanƙana ne ya kamata janyo su ya nuna musu sana'an, sai ya ƙi, sai ke nuna musu gata.
Mm. Mm.
Suna nan suna za su ɗan yawo a gari, duk wanda suka buga in aka tashi aka je police station kawai waya zai yi saboda kun shi kuɗi, to kawai sai a saki yaro yana ganin gata ne.
Mm. Mm.
To ana nan, to yanzu Allah mishi rasuwa.
Subhanallah.
Yanzu gidajen gabaki ɗaya da kuɗin da gidajen gabaki ɗaya sun ƙare, yaran suna nan.
Saboda ba a koya musu sana'a ba, da haka wannan shine zama kayan cimaka su.
To yaran suna nan, in ka kira su marayu kuskure ne, domin dalili shi maraicin wannan kanshi yana da iya adadin shekarun da ake kira mutum maraya.
Mm.
To sun wuce wannan lokacin, domin akwai mai shekara na
Ta ba shekarar ka malam.
To, eh?
Mu ɗauka mu ce 50 to kenan.
A'a, mu dai ɗauka dai kamar dai ko 32 ko kuma 30.
Allah ya gane.
To saboda Allah nake dai.
To.
To sai bayan da muke nan, wato wajibi
Mm. Mm.
ne mutum ya dinga yin tunani. In na tara wa ɗana dukiya, wato na bar shi da ita, shi bai iya nema ba. Duk abin da aka ce zara fa ake yi, yau an ɗauki wannan, gobe an ɗauki wannan, to akwai farar da za a ce fa to an zo ƙarshe.
Ta gama ƙarewa.
Me yasa in aka yi murna yau cewa ga ƙaruwa na ɗa an samu?
Mm.
Saboda a shekarun ake rage kullum kwana ɗaya, kullum kwana ɗaya, kullum kwana ɗaya, makarata 100 zai yi. To da aka yi murna kuma in ya zagayo, to sai a ce yau sauran kwana ɗaya, daga kwana ɗin sai a ce to yau shi kenan ya mutu.
Mm.
To me ya ka haka? Da su kwanakan suna ƙaruwa kamar yadda ake ɗiban su a ce to kuma suna ƙaruwa.
Mm. Mm. Mm.
To in ya koya wa ɗiyan sana'a, nan ga kuɗin da ya tara musu, muƙarar ta tara musu kuɗin, nan kuma sun iya nemarwa, nan suna nemarwa suna haɗawa, kuɗin yana nan.
Mm. Mm. Eh.
To kawai nan ana kashewa, ana ɗibowa, ana haɗa. To wallahi in Ubangiji Allah in ya ka taimakon shi, to za ga cewa to kuma kuɗin bai watse ba.
Mm. Nasara ta samu, abu ya tattala.
Kawai nasara ta samu, kawai nasara ta samu.
Tun dama sun iya neman kuɗin, sun kuma sun hanyar da za su bi su wani.
To kawai nasara ta samu.
Mm. Mm.
Da haka in ka lura tsakani ga Allah muna da kurakurai gurin koya sana'an, wato shi kan shi mai gidan. Da ko wani lokaci na je gurin koya sana'a haka ina zaune,
Mm.
sai wani mutum ya zo. Da wani mutum ya zo, sai mota ce aka ba ta wuta ta ƙi ɗoka, aka ba ta wuta ta ƙi ɗoka.
To.
Sai ya ce to haka take yi tunda aka mun sabis a wani gareji a Abuja take haka.
Mm.
Sai ya diba, ya fasan kawai waya ne na plug aka canza.
Eh.
Wanda ya kamata a sa lamba 2 aka sa lamba 3, wanda ya kamata a sa lamba 1 aka sa lamba 4.
To.
Kawai sai ya ce mishi ai wani abu ne ya cire haka yake, wani abu ne ya mutu. Sai a koma can ƙarƙashin motan aka kunce wani abu tunda ba aiki na ba ne.
Mm.
Sai aka nuna mai aka ce 25,000 yake.
Subhanallah.
Sai yaron mai koyan sana'ar a gurin dan wani ne shi kuma.
Mm.
Kaga irin waɗannan mutanen ne muke maganganu kansu ba.
Haka.
Dan wani ne. Sai ya ce mishi je gareji ka ɗauko kaza.
Mm.
Sai ya ɗauko. Da ya ɗauko sai aka ba da wannan nashin, sai ya ce bari a je da wannan, in aka je da shi Alhaji sai a je zan wa shi wato mai sayar kayayyakin waya zai ba da a kawo sai mu sa.
To.
Shikenan sai aka so sai aka dan bashi banci a ruwa sai ya zauna, sai aka dan kauda mai kai. Sai aka wanke wannan da fetur aka goge, aka goge wannan tsohon, sai aka tumbula shi cikin injin oil.
A'a.
Sai aka ɗauko shi, sai aka zo da shi, aka ce to ka gani. Wato kaga in ka lura wannan haƙorin naka ya mutu.
To.
Ya ce kuma wallahi haka ne, ka wani ka gaskiya wani an gode, Allah saka da alheri, Allah saka da alheri, Allah.
La hawla wala quwwata.
Kuma abin da zai baka mamaki, abin da zai baka mamaki, ko da ya ce ban san mutum ba, amma ga siffar shi malami ne.
Hada du'a'i haɗa mishi eh. Mm. Mm.
Domin littafi ne na balaga yake dibawa. Duk mutumin da ba maganin, duk mutumin da ba malami ba ko bai iya diba balaga, bai iya diba saboda littafin ya dan mai zurfi da yawa, ba zai diba ba.
Mm. Mm. Haka. Mm.
Shikenan da aka zo aka ƙare, aka zo ya ba da 25,000. Da kawai da aka zo aka canza wai plug kawai da aka sa, sai ya ce kai, sai yake sai shi ya yaba shi, ya ce fasalu ahli zikr in kuntum la ta'lamun.
A iya gyara.
Kaga ya yaba shi kuma an cuce shi, ya kuma sa albarka, ya kuma ƙara tashi ya ka 5,000.
Mm. Subhanallah. Eh.
To ba ni labari da Allah, wato mai martaba, shin kake ga yanzu wannan zai ɗauko ɗan shi ya sa wurin?
Mm.
Zai yiwu ba.
Tambaya ne na yi ga kuma jama'a masu sauraron mu, ga kuma sauraron mu, jama'a masu sauraron mu.
Ba su yiwu ba tunda an yi cuku-cuku da yawa. Mm.
Saboda kun ga dai wannan yaron shi yana zuwa da mutumin, yaron ne ake koya wa munafincin.
Mm. Ya ga duk irin wannan abubuwan da muke tashi yi, an yi badakala an ci 25,000.
Yawwa, yaron kuma da ya tashi kuma bayan ya sallami mai gidan kuma ya ƙara samun wata 2,000, ya ƙara cewa yaran sa rarraba.
Saboda jin daɗin dai abin da aka yi mishi.
Da aka tashi sai na zaunakar da shi, tunda na ga abin da ya faru, kuma ba gaya mun yi ba.
Eh. Su kuma mm.
Na ce kaga wannan abin da kai? Ya ce eh. Na ce to wallahi in ka mutu a haka dan wuta ne, saboda haramun ne. Kuma wannan bayan haramun ɗin an yarda da kai ka ci amana, an amince ma ka tozarta wato shi mutumin, domin dalili, domin ka ci mutuncin shi ne wannan.
Ya yi ha'inci.
Ba mamaki dan kuɗin shi kenan wanda zai ji zai ce wani Ka mashi haka.
20.
To kuma kar ka mance, misali yanzu da wannan 25,000 din shine za a koma gida, za a je a sayi buhun shinkafa, daga nan in aka saya za a sayi naman miya, za a je gurin mai kaza, za a zo kuma yaran za a ci da kuma su ake siya albarka. Shin ka bani labari, da shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wane ne yafi magaza zancen shi?
Manzo Allah sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam. Tunda duk abin da kaji an ce ya faru ga wani, ya faru ga wani. In tantanibul kaba'iral lisimi wal fawahisha illa lama, in kuka nisanci manya-manyan zunubai, wal fawahisha da alfasha, illa lamam, sai dan abin da ba za a rasa ba. Kamar misali an kunna janareto sai baka sani ba, kace la wallahi an kawo wuta, sai aka ce a karam kalla ai janareto, kace a'a, a'udhu billahi, na ɗauka wuta ne. To kaga wannan to shine kayi zunubi baka sani ba, amma ba kamar wannan cutar ba.
Haka.
Ban san ko akwai abin da za a ɗan yi ƙarin bayani ba.
To alhamdulillah, bari mu kuma wajen masu kallon mu da kuma sauraron mu. A mai sauraro, idan yanzu kake tare da akwatin talabijin ɗinka ko akwatin rediyon ka, kana sauraron shirin Mai Gida Barka da Rana kenan da ke kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa mai albarka ta DITV da kuma rediyon Alheri a nan tsakiyar garin Kaduna, tare da ni jagoran shirin Usman Shehu Shagari da gasa. Kuma nan waya da ake tura mana sako a cikin ta dai ita ce 08034891544, 08034891544, kai tsaye a cikin wannan zaure namu na Mai Gida Barka da Rana. Kuma a cikin zauren namu a wannan rana muna tare da mai daraja Sarkin Sabon Layi da ke Kurmin Mashi, Alhaji Rabu Abdullahi, da kuma Malam Nasir Muhammad Awal, na'ibin babban limamin masallacin Juma'a da ke Kurmin Mashi kenan a nan cikin garin Kaduna. Bari mu waiwayi masu kallon mu da sauraron mu. Mai anguwa Sadiq Hamza, shugaban gwagwarmayan karɓo ma al'umma 'yancin su kenan, ya ce ya jinjina ma irin bayanan da iyayen ƙasa suke yi, kuma ya yi farin ciki da inda wato mai bayani yake ta bayani. Allah ya saka da alkhairi kuma ya ba da ladan abin da ake faɗa. Iyaye kuma an gaya muku gaskiya, to ku ɗauka ita ce gaskiya kuma ku gyara. Allah ya ba da iko gyara kuma ya saka da alkhairi. To muna godiya ƙwarai da gaske shugaban gwagwarmayar samun al'umma 'yanci kenan, shugaban masu angon jihar Kaduna, mai anguwa Sadiq Hamza da ke Sabon Gari, wato Zangorot kenan a Tudun Wada Kaduna. Dr. Lawan, chairman na ƙungiyar masu sauran shirin Mai Gida Barka da Rana, Dr. Lawan Alhaji Ibrahim Birnin Kudu, mai maganin gargajiya da ke bakin Dogo Kaduna, ya ce wannan bakanike zai iya ɓata tarbiyyar yaran mutane gaba ɗaya, don illa ce maganin hakan gaba ɗaya a addinance da kuma a ɗabi'ance. Allah ya ba da iko a gyara. A Kabiru Ibrahim Birnin Kudu da ke Sabuwar Fanteka Kaduna ya ce yana ma baƙin zaure barka da shigowa da kuma fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. A Kabiru Kebi da ke layin Mai Dubun Tsumma da gasa a nan cikin garin Kaduna, kai ma mune maka san barka. Kamar da kace kana ma baƙin zaure fatan alkhairi. Fatan alkhairi gare ku, sako daga Zakariya sarkin matasan layin Mai Dubun Tsumma da gasa a nan cikin garin Kaduna. Zakariya, muna godiya ƙwarai da gaske bisa wannan du'a'i. Aminu Algaita da ke layin Mai Dubun Tsumma, Ahmad Authentic Ventures da ke layin Rakiya Jimeta a gasa a nan cikin garin Kaduna, kai ma mun ga saƙonka, muna godiya sosai. Wannan mai sako ke cewa salam, ina muku fatan alkhairi kuma ina tare da wannan zaure na mai tarin albarka a koda yaushe, ina ma manyan baƙin mu fatan alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. To mun gode ƙwarai da gaske Malam ba suna. Hajiya Aisha da ke Jabi Road a nan cikin garin Kaduna ta ce to wai ina amfanin ma irin wannan abun? A waɗansu lokutan za ka ga wai masu aure ne, wato masu aikin gwamnati ne ma suna fafutuka iyayensu neman musu gurbi a wuraren aikinsu, amma su ƙi, kuma uban bai rasa yadda zai yi ba. Wannan ɗabi'a tana ba mu mamaki matuƙa gaya. Amma bayanan da ake yanzu yana ƙara warware mana hikiman ko dalilin da ya sa iyaye wasu suke yin hakan, saboda kila rashin kwatanta gaskiya da kuma adalci a rayuwarsu ke janyo hakan. Allah ya sa su gyara. To Nana Bintu Shahid da ke yan kifi da gasa nan cikin garin Kaduna, muna fata ke da Malam Baba Shahid suna cikin aminci da ƙoshin lafiya kuma na ƙara samun sauƙin jiki da ake fama da shi na zazzaɓi. Dattijuwar shirin Mai Gida Barka da Rana, Maman Safwan da ke Askwalaye a nan cikin garin Kaduna, Ta ce fatan alkhairi a gare ku. Abin farin ciki ne ga iyaye na ƙwarai su ga ɗansu na neman sana'a don ya kare mutuncin kansa, ba kuma don ko ba don komai ba, 'ya'yan ma za su tallafe shi ai in suka fara samun abin kansu. To Allah ba su iko su gyara ɗin. Salam na da waki, muna muku fatan alkhairi. Wasu yaran ba su son sana'ar iyayensu, su kuma wasu iyayen ba sa jajircewa akan yaran. Fatan mu dai magidanta a gyara. Daga Sagir SY da ke haɓaka tsohuwa. Awal mai kalanzir da ke filin waya a nan cikin garin Kaduna, sai mu ce kai ma mun ga naka saƙo, muna godiya ƙwarai da gaske. Kafin koma wajen malam, bari mu waiwayi shi sarkin Sabon Layi. Ranka dai wani lokutan akan waye gari ka ga an samu saɓani irin wannan abubuwan. Iyaye sukan ƙoƙari su ɗauki yara don ganin sun kai su gurin sana'a, amma maimakon yaran su su zauna sai ya zamto ba su zauna ba. Maimakon kuma a ce iyayen sun irin mai da hankali wajen jajircewa da matsawa kan dolen dole yaran nan su je su yi wannan abun, sai su ce kawai shikenan su sun cire hannunsu daga duk wata matsala ta shafi yaran, tunda sun ce su je su koya sun ƙi ne. Ba san me za a gaya ma uba kan irin wannan gaban ba, domin haka waye gari aka ce uba dan ɗansa ya yi kaza sai ce shi kawai shi ma ya zare hannunsa daga matsalan yara, tunda ya kai shi koyon kanikanci, yaron ya ce shi aikin kafinta yake so, baya son baƙin mai. Sai ce to shikenan, tunda haka na zare hannuna daga cikin al'amuranka, ka tai kai abin da za ka iya. Ƙarshen ta abin da zai iya bai wuce ɗauko faɗa ko rigima ba. Ya zo ya dame shi ya damu al'umma unguwa. Da ba san me za a gaya ma uba a wannan gaban ba.
So alhamdulillah, duk uban da zai yi tunanin haka, na farko sai a tambaye shi akwai abin kalmar da zai iya faɗa ta zama ɗan ba nashi ba ne? In akwai, so kaga abin kuma zai koma kansa kenan. Ba zai yiwu ka ɗauki ɗa ka ba shi tarbiyya kafin ma ka kai shi zuwa yau, kafin uba ya ɗauki ɗansa zuwa wajen sana'a, akwai hanyoyi na tarbiyya ai tashin farko tun daga haihuwar wannan yaro har zuwa lokacin da ya isa ka kai shi wajen sana'a.
Mm. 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 Mm.
In ka ba shi kyakkyawar tarbiyya da yadda kai uba ne, ka san abin da za ka zaɓa mishi mai kyau da zai zama zai taimaki rayuwarka,
Mm.
ba zai cutar da kai ba.
Mm.
To uba ba zai ɗauki ɗansa ya kai wajen wata sana'a ba har ɗan ya ce ba zai zauna ba.
Mm.
To idan uba ku zai yi tunanin dan na kai ɗana wajen sana'a na farko, ko ma tsawon lokaci ka kai ɗanka wajen sana'a,
Mm.
yaron nan bai zauna ba ko bai amince ya yi wannan sana'a ba, ka ce ka cire hannunka. To gaskiya kai ma uba kana neman gyara.
Shi karan kanshi uba.
Eh, shi kanshi uban yana neman gyara.
Mm.
Domin ya nuna cewa kenan ba zai iya tarbiyyantar da ɗansa ba.
Haka.
Ɗaukan ɗanka ka kai shi wajen sana'a yana daga cikin tarbiyya kamar yadda malam ya bayani a nan wajen.
Mm.
To yau sai aka ce ka ɗauki ɗanka ka kai, sai ɗanka ya ce bai son wannan sana'a. Za ka tambaya ka ji menene dalilinsa, in ma yana da wasu dalilai kenan.
Mm.
In ma yana da shi, me dalili? Ba mamaki kamar yadda bayani ya zo yanzu, ko akwai waɗansu abubuwa da ya gani ana yi a wannan wurin, a wannan sana'a da ba za su amfani rayuwarsa ba, ba za su amfani rayuwar mahaifin nasa ba.
Ana yi. Mm. Mm.
Sai yake ganin ba zai yiwu ya ɗore ma wannan sana'a ba.
Mm.
To in uban ya la'akari da haka, ya bincika ya tabbatar da gaskiya ne, to uba sai ya canja mishi wata sana'a, ya kai shi wani wuri, sannan kuma ya koma ya ci gaba da nasiha ma wancan wurin da ya kai ɗan shi na farko da yake musu kyakkyawan zato, kuma ya bincika ya tabbatar da akwai matsala, sai ya musu nasiha.
Mm. Mm.
Nan kuma ɗanka sai ka kai shi wani wuri, amma ba zai yiwu ka ce ma wai ɗanka, ɗan da ka haifa na cikinka, ka kai shi wajen sana'a dan bai zauna ba, kawai ka ce wai ka cire hannu. A'a. Sannan ba maganar kuma wai ka bashi da ka ce a'a sai abin da yake so.
Mm.
Idan dai babu wata hujja, a'a, wannan wurin da kake ganin shine yafi mishi, tsaya a nan wajen.
Mm.
Ka ci gaba da monitoring ɗin shi har zuwa lokacin da idan an ga kuma yanayin sana'ar, dan halitta iri daban-daban ce.
Mm.
Wata sana'ar za ka gani wani zai ta fama, ya ta fama, idan ba a nan ba ne, bai da nasibi a ciki, sai a yi ta bugawa.
Bai da nasibi a ciki. Ƙila aikin na hikima ne, shi kuma bai da hikima da zai koya.
Yauwa, ƙila bai da hikima.
Mm.
To sai ka ga kuma ana ta wahalar da shi, ana ta ɓata lokaci, sai ya kai kuma inda ɗin an kai ga cewa a ya zama magidanci ƙila, Zai kuma nemi wata sannan ya koma baya.
Mm.
So tun a lokacin an fuskanci a'a, wannan fa shi ga yanda yake, to sai a mai da shi inda ake ganin zai yake da fiƙira da Allah zai taimake shi a wurin don taimaka ma rayuwar tasa.
Haka.
Domin kar a bijire a ce a gashi dole abin da zai yi kenan. Ita wannan wurin da aka aje su kansu zai zama fanni fanni ne ai. Duk inda aka yi mutum sana'a ba zai yiwu a ce a abu ɗaya ne kaɗai ba a nan. Ana muna yin kaza, ana yin kaza, ana yin kaza. To sai a ɗauke shi haka. Kamar wajen ɗinki ne. Za ka kai wani wajen ɗinki. Akwai wani telan yanzu zai haɗa maka kaya, amma fa ba zai iya yankawa ba yanda ya kamata. Shi sai dai a yanka a kawo mishi, kuma tela ne.
Eh.
Akwai wanda shi weaving ma kawai ya iya. Akwai wani kuma shi aikin shi yanka ne kawai. To ya danganta. Saboda haka iyaye har yanzu ba zai yiwu ka ce wai ɗanka ka zare hannu ba in ka ce ka zare hannu a kan shi, to me kake so ya zama a bayan ƙasa? Zai zama ma mutane wani mummunan annoba ne wanda yake abun kuma dole dai har yanzu ko da rubuta takarda ka ɗauka ka rubuta ka manna a goshinka ko a ƙofar gidanka cewa wane ba ɗana ba ne, to duk abin da ya je ya aikata a wani wuri cewa za a ɗan gidan wane ne. Wannan kai kuma tsakaninka da shi ne kake cewa ba ɗanka ba ne.
Allah shi kiyaye.
Amin, amin.
Musaddiq Emato da ke a Bakwa kenan ko? Mun ga saƙonka, muna godiya. Baban Gaji Ofisa da ke Kubucin Road, Roundabout kasuwan Barci a nan cikin garin Kaduna. Kai ma sai mu ce mun ga saƙonka, muna godiya. Malam Ahmad Abdullahi, Malam Abdullahi Ahmad da ke filin waya da gasa a nan cikin garin Kaduna, sai mu ce mun ga saƙonka, muna godiya ƙwarai da gaske. Umar Quality Fashion, muna fata kana ƙara samun sauƙi bisa raunin da ka samu dalilin haɗari da ka samu na abin hawa. Allah ya ƙara lafiya kuma ya sa ƙofan jiki ne. Awal Umar da ke unguwar Ma'azu a nan cikin garin Kaduna, kamar da kace kana ma baƙin zaure fatan alkhairi, muna godiya ƙwarai da gaske. Hajiya Khalil M Sani da ke gundumar Rigasa a nan cikin garin Kaduna. Hajiya Hindatu Yawuri, Zainab da ke Malali, Kabir Sarki Askwalaye, Fatima Nasma da ke gundumar Rigasa, duka mun ga saƙonnin kuma na kuma godiya bisa addu'o'i da ake ma baƙin zaure da kuma fatan alkhairi da ake ma baƙin zaure. Khadijatu ke ma da kike gundumar Rigasa, mun ga saƙonki, muna godiya ƙwarai da gaske a bisa addu'o'i da ake ma baƙin zaure. Rayyanu Autan Jalatu da ke unguwar Rimi kenan a cikin garin Kaduna ke cewa fatan alkhairi ga baƙin zaure da kuma jinjina a gare ku bisa irin bayanan da muke ji daga iyayen ƙasa. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka muku da alkhairi daga Rayyanu M Sa'id Autan Jalatu da ke unguwar Rimi Jari a nan cikin garin Kaduna. Autan Jalatu, muna godiya ƙwarai da gasken gaske. Wani bawan Allah Ibrahim ya yi wani tambaya, bari in waiwayi shi malam. Wato waɗansu lokuta wani abu na faruwa ga iyaye. Kamar da ɗazun sarki muka yi batu da shi akan wasu iyayen sukan ɗauki ɗa su kai shi gurin sana'a. Amma ƙarshe sai yaron ya ƙi zama a wurin sana'a, yana ganin sana'a ba ta yi daidai da ra'ayin shi ba ko kuma wani abu dai da yake ganin ya sa kansa a gaba. Maimakon a ce uba ya janyo wannan ɗan ya nasar da shi wasu abubuwa, kilan shawarwari, kilan kaza, kilan bugu ma in ta kama, sai ga uban ya ce to mai gida ya ce ya kori ɗa a gida, ya fita ya bar masa gidansa. Irin wannan abubuwan suna faruwa da yawa da za ka waye gari ga maimakon a ce uba abu ya faru ya janyo ɗan a jika ya nasar da shi ya yi kaza, sai kawai ya yanke ma kansa ko kuma ya kori yaro daga gida ya sallame shi kenan. Wanda da yawa irin wannan abubuwan ba sai me za ka karanta da iyaye akan irin wannan abu ba. Laifi akwai laifin ma da ya kamata a ce an kori ɗa a gida ne don ya aikata shi? Kuma wani irin abu ne ka iya hawa kan uba yayin da ya kori ɗa daga gidansa a matsayin shi na wanda yake ganin shi ke da iko ɗan nan, shi ya haife shi, shi ne kazan shi, shi ne me malam zai ce ma uba akan wannan gaba?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato uba ya ce ya kori ɗan shi kamar yadda mai martaba ya ce yana da ayar tambaya.
Mai daraja.
Wato abin da nake so in nuna a nan, ita tarbiyya wato tana da hanyoyi tun daga gurin wato yin kwanciyar aure Daga nan ake baro tarbiyya.
Haka. To.
Tun daga gurin kanta, wato gurin kwanciyar aure, ya kamata mutum ya nemi ilimi ya san cewa yaya ne ya kamata in yi kwanciyar aure.
Mm.
Idan zan kusanci matata, yaya zan kusance ta?
Mm.
Idan kuma ta ɗauki ciki Allah ya mata aihuwa ta aihu lafiya, tun lokacin da ake ba yaro mama ya kamata a tarbiyyantar da tarbiyyarsa tun daga nan.
Mm. Shi kansa yaro mai shan mama.
Shi kanshi yaro mai wato mai shan mama ya kamata in za a ba shi nonon ma a sa mai tausayi, a ɗan tallafa ya ƙiye shi, ya kasance kuma ba an fidda tsiraici ba, domin shaiɗan yana zuwa gurin tsiraici.
Mm. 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 Mm.
Wato an ɗan rufe tsiraici, an ɗan wato shin an ɗan kare mamar da ya kamata a bashi.
Mm.
Kafin ma a bashi ana buƙatar a ɗan wanke maman ne tukuna.
To.
In aka ɗan wanke sai a zo sai a ɗan sa shi sai a bashi. In aka bashi wannan za a juya shi wannan sai a maida wannan sai a ƙara ciro wannan sai a ƙara tallafar kansa.
Mm.
To in aka yi wannan lokacin da misali kamar ya taso, wato haka ya ɗan soma zama mutum, ya san zo ya san je, to daga nan za a ɗan soma yin tarbiyya. Wato in ya soma yin wani abu wanda ba kyau a nuna mai ba kyau, wato in ya kai ma a ɗan buga shi kaɗan, a ɗan buga shi ko da ya yi kuka, kaza tana taka ɗanta ba don ba ta son shi ba, don ta mai irin wannan tarbiyyar da muke magana kan.
Mm. Haka. Mm. Mm.
To sai ya kasance mutum ne ga baki ɗaya auren kawai abin da ya ɗauke shi kawai wani abu ne wanda kawai za a kwanta to kawai a ji daɗi. Sai ya ɗauke shi a haka sai ya samu ɗan.
Mm.
Da ya samu ɗan bai san laihin shi. Yaro ya samu kaman shekara 11 a haka ko 14 a haka ya kangare.
Mm. Mm.
Ka hana ma a unguwa a buge shi.
Mm.
Kai ba ka iya bugon shi ko kukan shi ka ji in ka zo sai ka tambayi uwar me ya miki ban san haka. To shi kenan sai a lokacin ka ce za ka ɗauke shi za ka lanƙwasa shi.
Mm.
Malam ba da labari.
Abu zai birkice.
Ba sai lanƙwasu ba.
Mm.
Da kaga wannan hanyar tarbiyyar na farko kenan.
Mm.
Kuma hanya tarbiyya na biyu dole sai mun koma kan wancan maudu'i namu na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanda yake faɗin kiyaye haramun.
Mm.
Iya ƙoƙarinka ka san abin da ka ciyar da yaranka. Wallahi duk yaron da aka yi ƙoƙarin ci da shi da halak, insha Allahu, insha Allahu za ga cewa to kawai ba a same shi ba to kawai bai taurin kai.
Mm. To.
Amma ba zai yiwu ba ka ɗauko dukiyar wani ko kuma ka zalunci wannan, ka ciri wannan, ka ciri wannan, ka zo kuma ka yi tarbiyyan wato shin ka zo ka ciyar da yaronka ya taso ka ce wai zai zama mai tarbiyya kenan.
Mm.
Wancan magana kenan na hadisin kenan ba ma shi. Ba ma shi kenan.
Haka.
Wannan fa kar ka mance fa roƙon Allah ne fa yake kuma hannu yake ɗagawa sama in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm.
Amma saboda matsalar da aka samu na wurin shi abincin, to wannan matsalar da aka samu ta wurin abinci kaga ita ce ya fi cancanta mu gyara.
Mm. Mm.
Kuma muna da wani wato muna da wata illa a wurin tarbiyya.
Mm. Mm.
Yaron da ya kai ɗan shekara 3, duk mutumin da ya kai shekara 30 in ya buge shi, wai aka zo ake tambaya me yama, ba na san haka. Ni fa zan iya yin shari'a.
In ji iyaye. In ji iyaye kenan.
Eh, ni fa zan iya yin shari'a akan mutum fa in yana bugan mun yaro haka kar a ɗauke shi baya da gata. To wannan ba gata ba ne ka mishi.
Mm. An ƙara jefa shi cikin damuwa ne.
Cikin damuwa ka ɗan giba shi domin saboda me? Saboda mutanen unguwa suke haɗuwa da kai sai a yi tarbiyya.
Mm.
Duk wanda ya kamata a ɗan tsawata mishi ko da yana yin wani abu mara kyau in ya hango in ya san cewa in ka bugai wato baban shi ko maman shi ba za ta ce komi ba.
Zai kiyaye. Mm. Mm. Mm.
To baban ya saki uwar ita ma sakaka yanda kawai in ta ji kukan yaro kawai za ta ɗauko hijabi tana tafiya za ta dinga sa hijabin akan hanya. Ita kanta tana tafiya.
Lokaci ya fara hararan mu. Cikin minti ɗaya malam ya ƙirƙira bai haka bayanan shi. Ci gaba.
To wato shi abin da ke so in ɗan rufe da shi a nan, wato tarbiyya wato tana ga cikin tsarin addinin musulunci.
Mm. Mm.
Kuma ina so in roƙi iyaye dan Allah, dan Allah sai mun cire son 'ya'yanmu san na lalacewa.
A zuciya. Mm.
Ka ce kai ba za a bugi yaronka ba, ka ce kai yaronka bai laifi.
Mm.
Da kwai bana mancewa wani yaro an taɓa kawo shi islamiyyan mu. Ruwa ne ya zubar. Da ya zubar da ruwa, malama Nana sai ta mai, wato sai malama Lawisa afuwa sai ta mai bulala, makaranta hadda ne. Ta mai bulala biyu, ta ce ba mun hana kawo ruwa a gora ba, ku zo ku dinga jiƙa mana makaranta. Aka mai bulala biyu, shikenan. Sai washe gari da ya je sai ya gaya uwarsa, duka yaron bai wuce shekara 4 ba. Kawai da ya gaya uwar, to dama in wannan ya zo ya ba da hadda, wannan zai zo ya karɓa. Malama Nana gobe za ta zo karɓar wato hadda. Da ta zo karɓar hadda, yarinya, yaron da aka buga ya zo da maman shi. Mama kawai ta kama hijabin malama ta dingi gaura a bango, ta dingi gaura kawai kawai sai da ta sume.
Inna lillahi wa inna.
Na zo na tadda jikin malama da ruwa duka an jike ta sharkaf. Ana sannu sannu sannu.
Ta farfaɗo kenan.
Eh, na ce me ya faru? Sai a ce mun ba komi. In na ce me ya faru? Sai a ce ba komi.
Wato uwar yarin, wato maman yaro ne ta suma da malaman yaronta.
To, sai na samu baban, na ce ka ji abin da matarka ta zo ta mana. Ya ce wallahi daman na ɗan mun yi kuskure tun da farko ne ya kamata in gaya ma, ni gaskiya ba na so a dinga bugun yaron nan.
A?
Subhanallah.
Saboda in aka buge shi wallahi sai in dinga jin kawai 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 wani abu yana zo mini zuciya, ban so a dinga bugun shi. Sai in ce a to cire shi.
To ka ji inda matsalar take kenan.
To kuna ɗan dakata daga nan.
Kai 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 kai.
Allah ya kyauta.
To, Bahaushe ya ce an kai kuka gidan mutuwa kenan.
To mai gida gaba ɗaya ya faɗi irin wannan magana, kaga akwai matsala.
A a a a a to.
Mm.
To wata rana za mu ƙara dawo da malam a cikin wannan zaure.
Mm.
Lokacin namu ne ya tafi gaba ɗaya, sai a mana afuwa.
Sa. Mm.
Wato abban wato ma daga Malam Abbas Tanimu Idris Donga da gidan Abdullahi, wato baban Abdullahi da Fadila. Sai mu ce a mana afuwa, muna godiya. Ahmad da ke Samba Close. Kai ma sai mu ce mun gasa ka, muna godiya. A nan za mu jalin zamun a shirin namu baki ɗaya. Godiya ga su baƙi da suka taya mu zama a cikin wannan rana kuma aka yi sharhi mai tsawo akan wasiƙa Alhaji Kabiru da ke birnin Zazzau, wato mai daraja sarkin Sabon Layi da ke Kurmin Mashi Alhaji Rabu Abdullahi, da kuma Malam Nasir Abdul, wato Malam Nasir Ahmad Awal, na'ibin babban limamin masallacin Juma'a da ke Kurmin Mashi a nan cikin garin Kaduna. Duka sai mu ce muna godiya. Godiya ga ku al'umma wanda kuka kalle mu kuka saurare mu na tsawon awa guda, da masu ƙoƙarin bibiyar mu a shafin yanar gizo na WhatsApp, da masu tura mana saƙo na text, duka sai mu ce duka ku muna godiya. Godiya ga sauran abokan aiki da suka taya mu aiki har aikin ya kawo gare ku kamar yadda kuka ji kuma kuka gan mu. Wacce sada da ku a ɓangaren rediyo Maryam Sa'id Jibril, shugaban shirin a ɓangaren rediyo Idris Mustapha Usman, ɓangaren talabijin Fatima Bature, jami'in shirin Abdulmalik Baba Ahmad. Ni dan wanku Usman Shehu Shagari da Gasa da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa ku tarba mu ranar Alhamis in Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alheri Rediyo.